Gidan Yari, Babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yi gaba ya fara tafiya. Murmushi Abdul ya yi ya miƙe shi ma ya bi bayansa suka fito gaba ɗayansu. Sai da suka fito farfajiyar gidan ya tsaya yana sauraron BS da ke masa bayanin an kawo waɗanda za su ɗauki wajen bodyguard ɗinsa da aka harba. Juyawa Abdul ya yi da baƙin gilas ɗin idanuwansa ya shiga bin su da kallo. Wanda aka kawo namijin sosai ya girmi Jibrin, alamun ƙarfi da jajircewa sun bayyana a tare da shi. Sai macen wata 'yar ɗagwas da ita 'yar ƙwalisa, duk da uban ramar da ke jikinta don kuwa ba ta da jiki ko kaɗan, gaba ɗaya ta gama horuwa, ko'inanta ya saɓe ya zube, amma kyakkyawa ce, don leɓenta har da ɗan jan-bakinta kalar ja. Haka ya kai dubansa wajen Jibrin ya ga sai da aka tallabe shi, duk kuwa yadda yake son ya tsaya da kansa ya kasa, don a ciki aka same shi. Sai ko Hafsat da ke tsaye ƙiƙam, ba wata fara'a ba alamun komai a tare da ita, ba za ka gane halin da take a ciki ba, ita dai a tsaye take. Bin suturar jikinta ya yi da kallo har takalmi sau cikin da ta saka, kafin ya maida dubansa a wajen BS. Kai tsaye ya ce, "Suna iya juyawa da namijin, amma a bar matan biyu da wanda aka kawo yanzu." Ya ƙarashe yana mai ƙara haɗa girar sama da ta ƙasa. Ya ci wata irin fuska da ta saka baƙin gilashin kansa ƙara fitar da mazantakarsa, yana duban BS tsaye a gabansa. Sai da BS ya ɗago da dubansa da sauri ya ɗora saman fuskar Abdul, sai dai kuma da wani irin sauri ya ƙara kawar da dubansa ya juya don cika umarnin da aka ba shi. Yana zuwa fuskarsa tamkar an wanka masa mari ya ba su umarnin, su juya da Jibrin, a bar Hafsat. Da mamaki baƙuwar da aka kawo wacce za ta hau wajen Hafsat ta ɗan matso ta ce, "Amman IGN ya ba da umarnin a koma da ita na hau wajenta ko?" Cikin ɗaurewar fuska ya dube ta da kyau ya ce, "Yaushe aka koya miki yin gardama da mai baki umarni a wajen aiki?" Da sauri ta girgiza kanta wato ba a koya mata ba, don haka ya ce, "Idan mun dawo za ki yi tsallen kwaɗo 50, punishment ɗin ƙoƙarin yi min gardama." Hafsat sai da ta zaro ido ganin yadda ya ringa ba da umarni. Daga wannan 'yar tambayar, wannan hukuncin ya hau kanta, lallai ta yarda yana son ta. To haka mana, ita wane irin iskanci ne ba ta yi masa, har idan kashedi ta sha yi masa ido cikin ido, sai kawai ya yi murmushi ko ya zuciya ya bar mata wajen. Kai ita yanzu da yake haka ma sai ta ji ya burge ta, maimakon a mayar da ita ɗaki ita da ke jinya. Sai tsintar muryarsa ta yi yana faɗa musu inda za a je da irin tsaron da za a bai wa Abdul da Muhammad baki ɗaya. Sai da ya gama ya ƙara duban su ya ce, "Ku sani ku riƙe, ka saka a ƙwaƙwalwarku, rayuwarsu ta fi taku muhimmanci, amma kuma taku ma ana so ta ci gaba da wanzuwa. Ku saka duk wani ƙoƙari naku, sanin aikinku wajen ganin kun kare lafiyar ubangidanku. Ba maganar rashin lafiya, rashin shiri, a shirye muke baki ɗaya." Gaba ɗayansu suka amsa. Wata doguwar mota mai gilas baƙiƙƙirin ce aka ƙaraso da ita. BS na ƙoƙarin gyara yadda za a yi zaman sai tsintar muryar Abdul ya yi yana faɗin, "Hafsat ta zagaya ta shiga ta ɗayan ɓarin, shi ya shiga tsakiya, baƙuwar mai suna Hassana ta shiga ɗayan ɓarin," wato dai su saka shi a tsakiya. Sai Muhammad ya shiga ya zauna a kujerar da ke facing ɗinsu. Su Abdul suka shiga gaba, sai sabon bodyguard ɗin ya hau wani ƙaton mashin, sannan sojojin Muhammad suka shiga wasu motocin suka ɗaga. Tafe suke da gudun gaske, amma daga cikin mota sai ka yi zaton ba a wani gudu, ana dai ɗan motsawa kaɗan, don kuwa ba a jin komai da ke wakana a waje sai a ciki. Zamansa ya gyara yana kaɗa ƙafarsa da ya ɗora saman ɗaya, idanuwansa a kan Muhammad wanda ke kallonsa, shi ma da yanayin tambaya, sai dai ya kasa yin tambayar, duba da irin yadda Hassana ta tsare su da kallo tsuru, ta hana shi motsi. Shi sai ma ya fara tsarguwa ko ji take shi ne makashin. Hafsa kam zaman da ta yi a takure take, domin wannan zaman da Abdul ya yi, duk irin faɗin wajen da tsayin kujerar sai ya wani haɗa wajen. Haka take samu ta ɗan matsa amma daga ta matsa sai ta ji ya matso, ya ƙara matse mata waje. Wannan ɗan matsawar da suke nema ya saka Muhammad tsira masa ido yana dubansa. Abdul ya taɓe bakinsa bai ce komai ba, har suka ƙaraso unguwar da ta cika maƙil maza ne ko'ina manyan mutane, ana ta hayya-hayya, ana shirin ɗaura auren Alhaji Muktar, wato ɗaya daga cikin aminan mahaifin Abdul, wanda ya je ya ɗauko 'yar tasa daga ƙasar China da ƙarfin bala'i, ya yi mata miji zai aurar da ita.
Bayan ita a Chinar zaman kanta ne take, tana tsaka da rayuwar ya kawo ta ba abin da ya dame shi da tsarkinta ya shiga hada-hadar ɗaura mata aure. Abdul na zaune a cikin motar ya ji an fara sanarwar a matso za a ɗaura aure. Babban ɗan ministan man fetur ne zai aure ta. Don haka wajen sai ƙara ɗaukar harama yake, ana ta cuwa-cuwa. Mahaifin amarya sai baza babbar riga yake, haka ma mahaifin ango an haɗu za a haɗa. Sai da ya hango motar da angon ke ciki a lokacin har sun zazzauna saman lafiyayyiyar tabarmar da aka shimfiɗa domin su. Waliyyi kowane ya matso za a fara gabatar da ɗaurin auren. Abdul ya samu ya buɗe motar ya fita, inda Muhammad ya bi bayansa, gabansa na faɗuwa. Su Hafsat kuwa suka mara masa baya, suna ta dube-dube inda su BS ma suka kafa suka tsare, idanuwansu a kan duk wani mai giftawa. Haka na kan mashin sai zagaye yake yana ƙara dubawa, sannan na sojojin Muhammad duk sun kafa sun tsare, suna sakar musu hanya har suka ƙarasa wajen motar da ya tabbata angon ke ciki. Ƙwanƙwasawa ya yi aka buɗe masa ya shiga ya zauna. Ido ya tsira masa kafin su yi wa juna murmushi. Abdul ya miƙa masa hannu yana kallonsa ya ce, "Ango, ango, yau aurenta amma sai cika fuska kake." Wanda aka kira da angon ya yi murmushin yaƙe bai ce komai ba. Abdul ya ce, "Kar ka yarda a ɗaura maka aure da yarinyar da ba ta yi tsarki ba Almustapha." Almustapha ya dube shi da sauri ya ce, "Me kake nufi?" Abdul ya ce, "Ko da an ɗaura ba kyau, kai ka san abin da nake nufi. Na tunatar da kai ne, kuma ni ba mace ba ne da zan zauna na tsara ma komai. Kai dai ka yi wa kanka karatun ta natsu. Ka tuna Allah za ka saɓawa wajen yi wa mahaifinka biyayya, ko za ka bi Allah ka saɓa wa mahaifinka?" Tamkar wanda Abdul ya yi masa allurar dawowa daga duniyar suma ya wani zabura, inda ya cire hular da ke kansa, wani shegen aski irin na 'yan gala ya bayyana a kansa. Kana ganin leɓensa ka ga riƙaƙƙen ɗan giya, haka ma muryarsa ta shaida shi. Amma don iya shege ya cire babbar rigar da aka saka shi sakawa, ya dubi Abdul ya ce, "Ai aikin Allah na gaba da komai Alhaji, kai dai yi jirana a nan, na je can na dawo." Ya ƙarasa faɗi yana mai nuna masa kafin ya buɗe motar ya fice da sauri-sauri, yana washe baki. Abdul kan buɗe motar ya shi ma ya fito. Tsaye ya bi shi da kallo shi da Muhammad kafin ya yi dariya yana girgiza kai. Dubansa ya maida wajen Muhammad da ke ɗan waige-waige, du a firgice yanayinsa yake ya ce, "Ka san ana iya shege ko Alhaji, ka ga ya yi tuluf fa, amma da yake neman kuɓucewa auren yake ya tafi da gudunsa, wai zai je ya yi aikin Allah." Muhammad kansa sai da ya saki dariyar da bai shirya ba, sannan ya ce, "Abdul kai mugu ne." Abdul ya yi murmushi sannan ya gimtse fuskarsa yana mai jin gabansa yana wani irin faɗuwa. Da sauri ya shiga waige-waige, da hannu ya yi alamun a tafi da Muhammad. Muhammad na ganin haka shi ma hankalinsa ya fara tashi, don ya san kawai ba zai ce a kai shi mota ba, don haka ya damƙo hannunsa ya ce, "Mu je tare." Abdul ya girgiza masa kai, sannan ya dubi Hafsat da ta fi kusa da shi, ya daka mata wata tsawa da sai da gabanta ya faɗi, ta hanyar faɗin, "Me kike jira da ba za ki kai shi motar ba?" Da sauri ta saka hannunta da ya fi aikatuwa ta ja Muhammad da ke turje mata kan a taho da ƙyar Abdul ta samu ta ja shi suka ɗauki hanya don kai shi cikin motar. Sai dai karon da suka ci da wani mutum sanye da manyan kaya, ya yi rawani ya ɗan dakatar da su, inda Hafsat ta ɗan dube shi ba sosai ba. Sai dai bindigar da ta gani a hannunsa ya saka ta ƙwala ihun kowa ya kwanta. Gaba ɗaya wajen ya kwashi kururuwa, masu afkawa gidajen mutane na afkawa, masu shigewa mota na shigewa, masu ihu su antaya a guje suna antayawa, masu kwanciyar suna kwanciyar. Su BS ma sun shigo a guje suna neman kare lafiyar Abdul. Maimakon mutumin ya fice da gudu, sai tsayawa ya yi ya damƙi hannun Hafsat, wanda take faman ɗaukar bindigarta da shi. Ga shi mai ciwon ne ba ta jin sa sosai a jikinta, sai ciwon da yake mata. Ga shi ya damƙe shi da wani irin ƙarfin da ta ji ta kasa kataɓus. Don haka ta saki Muhammad da ya kai kwance ya ɗora hannayensa saman kansa. Damƙo hannunta da mutumin ya yi, ya saka ta kallon cikin idanuwansa. Ba ta ga komai ba sai wata muguwar tsana da ƙishirwar bala'i. Baƙi ne baƙiƙƙirin, cikin idonsa ya kwanta da jini-jini, alamun ba ya cikin yanayi na daɗi. Ido cikin ido suka kalli juna kafin a hankali ya motsa bakinsa da ke cikin rawani ya ce, "Ab."
Bai kai ga ƙarasa faɗin sunan ba ko ta ce kunnayenta ba su ƙarasa jin me ya yi niyyar faɗi ba, ya cika ta ya shige cikin mutanen da ke gudun neman tsira. Haka ya sa ɓat lokaci guda ta juyo da niyyar ganinsa, amma ta neme shi ta rasa. Hakan ya saka ta dirfafar cikin mutane. Tana jiyo duk wanda ta gani da shigen irin rigarsa tana son ganinsa. Daga wajen su Abdul kuwa BS na zuwa da sauri ya riƙe hannunsa ya shiga jansa. Bai yi gardama ba har sai da suka ƙarasa wajen motar, sannan ya saki hannunsa ya buɗe masa. Shiga ya yi ya zauna. Duk a tunaninsa su Muhammad na ciki, sai dai yana juyowa ya ga ba sa nan. Da sauri ya kama zai buɗe, sai dai BS ya rufe daga waje da key ya yi gaba. Aljihun rigarsa ya shiga laluba, amma wayan babu abin buɗewar. Nan ya tuna ɗinkin sabon ɗinki ne da Muhammad ya yi masu. Hannayensa ya ɗora saman kansa ya shiga bin yadda su BS suka tattara mutane. Tuni minista ma an fita da shi da yaronsa, inda yaron har an ɗaura aure ya danƙara saki kan ai ba ta da tsarki. Da mutanen da ke wajen, ko na ce yawanci sai da su BS suka zagaye unguwar aka rufe aka shiga bincike, sai dai ina ba su ga alamun wani mai alamun shi ne Hafsa ta nuna da ihun a kwanta ba, domin abin kunnensu da ya saka kowa juyowa ya ga mutumin a lokacin da ta faɗa, shi ya sa kowa daga wajensu ya shiga ihun a kwanta a kwanta. Sai da suka kusan awa. Hassana na tsaye kusa da motar da Abdul ke ciki ƙiƙam, ta tare gaba ta tare baya. Daga inda yake zaune ya rasa kataɓus, jikinsa duk ya yi sanyi, sai zuciyarsa da ke tafarfasa. Faɗuwar nan da gabansa ya yi ya samu irin ta ne duk idan wani abin ya kusanto rayuwarsa. Tabbas akwai abin da aka so a yi ko aka yi a wajen nan, ga shi ya rufe shi balle ya fita ya ba shi taimako ko za su gane wani abin. Sai da suka gama sannan suka kama Muhammad aka kai shi cikin motar, wanda yana shiga ya shiga Abdul da faɗa. Faɗa yake tun ƙarfinsa cewar, "Ka bar wannan abin Abdul-Jabbar, ka bar shi haka, wasa da ran ya isa haka, kai kullum idan ka fita sai an samu matsala." Yana cikin faɗan su Hafsa suka shigo cikin motar. Aka kunna motar inda yanzu har BS a saman mashin suke raka motar, cikin tuƙin garari, su yi gaba su yi baya. Muhammad faɗa yake tun ƙarfinsa, har ya saka tishu ya share hawaye ne ko zufa ce, amma a yanayin da yake dole ya baka tausayi. Sam-sam ba ya so a taɓa lafiyar aminin nasa, abin na ba shi tsoro. Shi so yake ya bi shi su juya gida ya koma bakin aikinsa, amma far ya mayar da wannan mission tasa ƙarfi da yaji, har kiranta yake mission ɗin da aka turo shi yi. Shi dai direba na tuƙinsa cikin ƙwarewa har suka iso gidan Abdul-Jabbar. A daidai lokacin da aka tsayar da mota duk wani bodyguard da sojan cikin motar ya fice. Ya kasance Hafsa da Hassana sun buɗe gefe da gefen motar suna jira Muhammad ya gama faɗan da tamkar aku ya kasa gajiya kuma Abdul ɗin ya ƙi ya tanka sa. Ga shi da yaren Larabci zalla yake yi, wanda bai san ba ruwa-ruwa haka Hafsa ke jin sa, ya saka Abdul ɗago da kansa. A lokacin da ya buɗe idanuwansa, sai da gaban Hafsat ya faɗi.